Tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana. Farko ga muhimman kanin su. Gwamnatin jihar Katsina ta haramta wa manoma yin noma akan hanyoyi da filaye a jihar. Hukumar EFCC ta bayyana cewa babu gudu babu ja da baya a yunkurin da take yi na kama tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello. Ƙungiyar ƙwadago a jihar Akwa Ibom ta tsunduma yajin aikin sai babu ta gani. Akalla mutane biyu ne suka rasa rayukansu bisa ambaliyar ruwa da ta afka a jihar Oyo. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran tare da saurare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, fatan mun wuni cikin ƙoshin lafiya. A yau muna Alhamis 23 ga watan Rabi'ul Awwal shekara ta 1446 bayan jiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 26 ga watan Satumban shekarar 2024 miladiya. Da fara kanin labaran ko kalla tare da saurare, yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin cikakkun su tare da ni Khadija Ahmad Tahir. Gwamnatin jihar Katsina ta tabbatar da cewa ta haramta yin noma akan hanyoyin shanu, wato shanu da filayen kiwo na jihar da ka ƙarshen daminar nan ta bana. Sakataren gwamnatin jihar Alhaji Abdullahi Garba Faskar ne ya bayyana hakan a yayin wata ziyara da ya kai ƙananan hukumomin Mai Aduwa da Zango a jihar domin duba halin da gonaki ke ciki. Sakataren ya bayyana cewa gwamnatin ta ɗauki matakin ne domin kawo ƙarshen saɓanin da ke haifar da rikici tsakanin manoma da makiyaya. Faskari ya ce ya kai ziyarar ne bayan samun wasu rahotanni daga makiyaya cewa manoma sun yi noma a kan hanyar da suke wucewa da shanu a ƙananan hukumomin jihar. Ya ce gwamnatin jihar ta gudanar da zama da manoma da kuma makiyaya da abin ya shafa akan lamarin, musamman dangane da wata hanya da ta shafi, wato da ta tafi har zuwa jamhuriyar Nijar. Sakataren ya ƙara cewa zaman ya gudana ne tare da shugabannin ƙananan hukumomin da abin ya shafa domin tabbatar da haƙiƙanin lamarin. Daga cikin ƙananan hukumomin da abin ya shafa sun haɗa da Mashi, Kaita, Dutsen Ma, Mai Aduwa da kuma Zango. Faskari ya tabbatar da cewa daga yanzu an hana manoma yin noma akan hanyoyin da wuraren da shanu ke wucewa da filaye kiwo a faɗin jihar. Tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello ya yi kira ga shugaban ƙasa Bola Tinubu da ya shiga tsakaninsa a rikicinsa da hukumar yaƙi da masu tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC. Daraktan ofishin tsohon gwamnan kan yaɗa labarai Ohere Marshal ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a ranar Laraba. Sanarwar ta bayyana cewa EFCC na da wata mummunar manufa akan Yahaya Bello. Tsohon gwamnan na Kogi ya zargi hukumar ta EFCC na ƙoƙarin ganin ta ci amanar Yahaya Bello a idon duniya. Sanarwar ta buƙaci shugaba Tinubu da ya bayar da umarnin gudanar da bincike kan lamarin domin bankaɗo ainihin dalilin EFCC na matsawa Yahaya Bello. Marshal ya ƙara cewa Yahaya Bello bai aikata laifin komai ba har sai kotu ta tabbatar da laifinsa, inda ya ce a halin yanzu zarge-zargen da EFCC ke yi wa Yahaya Bello ba su da tushe balle makama. Wannan dambarwa da ta ci ta ƙi cinyewa tsakanin Yahaya Bello da EFCC na faruwa ne sakamakon zargin sa da yin badakalar sama da naira biliyan 80 da kuma sauran wasu laifuffuka a lokacin yana kan kujerar gwamnan jihar, inda yake ta tserewa hukumar a yunkurin da take yi na kama shi. A dai sha'anin na EFCC, hukumar yaƙi da masu tattalin arzikin ƙasa zuwa ta EFCC ta bayyana cewa a shirye take wajen fuskantar tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello a gaban kotu. Mai magana da yawun hukumar Dele Oyewale ne ya bayyana hakan. Ya ce dole sai Yahaya Bello ya fuskanci alkali kan zargin da ake yi masa na aikata badakala. EFCC ta ce kamar yadda a baya aka gurfanar da tsofaffin gwamnoni, ministoci da manyan jami'an gwamnati kan zargin almundahana, ya zama wajibi Yahaya Bello shi ma ya gurfana a gaban kotu. Hukumar ta ce tun da tsohon gwamnan na Kogi ya yi wato ya ƙi mutunta gayyatar da hukumar ta yi masa A baya wato ya je gaban kotu domin ya yi jawabi a gaban alkali. Hukumar EFCC ta bayyana cewa tuni ta kammala haɗa ƙwararrun shaidu kan zargin da ake yi wa Yahaya Bello. Dele ya ce da zarar an fara zaman shari'ar Yahaya Bello, za a zakulo shaidun da aka tara sannan a hankali, wato sannan a hankali, domin bayar da shaida akan zargin da ake yi masa. Masu kallo da sauraron mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne da kaɗan ɗakin yaɗa labaran na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram, Twitter da X da TikTok akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labaran da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun da labaran zai ɗora.
Malam, ba ni furan nan, to gata, ba ni wancan yogurt ɗin shi ma, to shi ma gashi. Wancan fa, au, vanilla kenan, ga kuma banana, strawberry chocolate, ga kuma classic chocolate, dukkaninsu akwai na classic, kai har ma da mai ɗanɗanon kwakwa. To miƙo min su mana. Me nake gani can kamar biredi? Eh, ƙwarai kuwa, shi ma mu muke yin sa, ga tsafta, ga daɗi, ga kuma sinadaran gina jiki. To miƙo min shi ma. Wai har da ruwa ma? Babu shakka kuwa, shi ma mu muke yin sa. Ga pizza, shawarma da ice cream, har ma da kayan kwalam da makwalashe domin tsaraba ga iyali. Kai, katafaren kamfanin Rufaida ya zama komai da ruwanka. A iya kiransu da ƙurin kus. Komai kake buƙata a ce gashi yanzu zaka same shi? Babu shakka za ku iya samun dukkanin waɗannan kaya na yogurt da fura, ruwa, biredi da sauran kayan kwalam da makwalashe a dukkanin shagunan Rufaida da ke lungu da sako na jihar Kano da ma wasu jihohin Najeriya. Matukar kana ziyartar kantunan Rufaida Drinks, babu kai babu rama ko jin yunwa a cikin ka. Bakin ku kuwa kullum zai samu ɗanɗano na kashe kwaɗayi. Rufaida Drinks, farin cikin iyali. Domin samun gamsuwa ta hanyar fito da ɗanɗano da ƙamshin girki na asali domin gamsar da jiki, babu kamar amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil, ingantacce kuma tatacce wanda aka samar da shi daga zallar 'ya'yan itatuwa. Muna da manja na asali da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin maida muka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali da duniya ke alfahari da su. Amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil babu shakka ƙarin lafiya ne ga jikinku. A ɓangaren manja muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da ma mai ɗaukar lita 2 da mai ɗaukar lita 1 ga masu ƙaramin ƙarfi. A ɓangaren farin mai da muka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa kuwa muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da kuma mai ɗaukar lita 5. Ko da cewar helikwatar muna a birnin Kanon Dabo, amma za ku iya samun ingantacce kuma tataccen man mu a jihohin Zamfara, Sokoto da Kebbi. A jihar Jigawa za ku same shi a Dutse, Hadeja, Mai Gatar da Babura. A jihar Kaduna za ku same shi a Zaria, a Katsina ma za ku same shi a Daɓai, a Yobe ma kuma za ku same shi a Gaidam. Manja da farin mai daga 'ya'yan itatuwa na kamfanin Yarima Vegetable Oil za ku iya samun su a sauran jihohin arewaci da kudancin Najeriya, kai har ma da ƙasashen ƙetare. Domin hulɗar kasuwanci za ku iya tuntuɓar lamba 08036884272. Yarima Vegetable Oil mun shirya tallafawa lafiyar jikinku wajen samar muku da farin man gyaɗa daga 'ya'yan itatuwa ziryan da manja daga kwakwar manja. Ƙamshi, garɗi da ɗanɗano mai daɗi. Gami da ƙara lafiyar jikinku babu kamar amfani da man girki ne Yarima Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Sabuwar alkaliyar alkalan Najeriya Justice Kudirat Kekere Ekong ta sha wato ta lashe takobin yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya. Kekere Ekong ta bayyana hakan ne a jiya Laraba jim kaɗan bayan tabbatar da ita a matsayin alkaliyar alkalan Najeriya. Ta ce ba za ta lamunci cin hanci ba. Ekong ta ce za a yi amfani da fasahar zamani wajen ganin an gaggauta kammala shari'a. Kekere dai ita ce mace ta biyu da ta taɓa zama alƙaliyar alƙalai ƙasar, kuma ita ce ta 23 baki ɗaya. Sannan ta ce za ta tabbatar da cewa ɓangaren shari'a ya tsaya iya huruminsa tare da sauke aikin da yake kansu. An dai tabbatar da Justice Kudirat Kekere Ekong ne a jiya Laraba bayan da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya aike da wasiƙar buƙatar tabbatar da ita a jiya, wato a ranar Talata. A nan kuma ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC reshen jihar Akwa Ibom ta tsunduma yajin aiki a faɗin jihar. Ƙungiyar ta tsunduma Wato ta umarci dukkan ma'aikatan gwamnatin jihar da su dakatar da gudanar da ayyukansu a yau Alhamis domin shiga yajin aikin. Rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar ta shiga yajin aikin ne saboda wahalar da ma'aikata ke sha sakamakon tashin farashin man fetur, wanda kuɗin sa ya kai naira 2,500 akan kowace lita ɗaya. Gwamnatin jihar, wato gwamnan jihar, ya yi alƙawarin shiga tsakani kan lamarin tare da gurfanar da wato tare da gargaɗin ɗaukar mataki a kan masu sayar da man fiye da farashin sa na kasuwa. Sai dai shugaban ƙungiyar na jihar Kwamar Sony Jamus ya nuna takaicin sa kan cewa duk alkawarin da gwamnan ya ɗaukar musu har yanzu babu abin da ya sauya, yayin da mutane ke ci gaba da shan wahalar, wato bakar wahala. Sony ya ce hakan ne ya sanya ƙungiyar ta kira taron gaggawa da shugabanninta, inda kuma ta bayan kammala taron suka cimma matsayar tsunduma yajin aiki a yau. A cewar sa, wahalhalun da ma'aikata ke sha ne ya sanya suka ɗauki matakin shiga yajin aikin. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ta tabbatar da mutuwar mutane biyu yayin da ake neman wasu biyu sakamakon wani mamakon ruwan sama da aka tafka a ranar Talata, wanda ya haifar da wato ambaliyar ruwa a wasu sassan garin Ibadan na jihar Oyo. Coordinator hukumar na shiyar kudu maso yamma, Olanrewaju Kadiri, ne ya bayyana cewa ambaliya ta yi sanadiyar rushewar wasu gidaje da shaguna da kadarori na miliyoyin nerori a jihar. A cewarsa, a halin yanzu hukumar da haɗin gwiwar ƙungiyar Red Cross suna kan aikin kai ziyara unguwannin da lamarin ya shafa domin ƙididdige irin ɓarnar da ambaliya ta haifar. Rahotanni sun bayyana cewa ambaliyar ta shafi yankin ƙaramar hukumar Ibadan ta Yamma, inda aka shafe tsawon awanni 5 ana yin mamakon ruwan sama a yankin. Hukumar ta ce a halin yanzu tana ci gaba da ganin al'amura sun daidaita a yankin. Masu kallo da sauraron mu, duka-duka labaran kenan. A madadin Esan da ta ce labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni Khadija Ahmad da na karanto nake cewa ku tara da mu an jima da misalin ƙarfe 8 na dare, wato da rabi na dare, domin ƙara jin sabbin wasu labaran, sabbin wasu labaran, sabbin wasu labaran.